Bismillahirrahmanirrahim. Rayuwa biyu, babi na 22. Sosai Kiya ta yi ta maimaita wannan rubutu tana sharar ƙwalla. Tabbas Hajiya Aisha ba ta yi mata adalci ba, duk da ita tana jin hakan shi ne alkhairi a gare ta. Da Hajiya Aisha ba ta yi musayarta ba ina jin da yanzu haka ta taso da wasu halayen marasa kyau, saboda tana cikin daula. Sai yamma Liskiya ta fito daga cikin ɗakin, ta nufo cikin falo, sai dai wayan babu kowa, da alamar kowa ya tafi gida. Hanyar fitowa ta nufo ita ma sai ta ji muryar Ziyad ta bayanta. Yana cewa kin gama duba littafin, me kika gano a ciki? Kiya ta kalle su sannan ta ce kenan kana bi na a baya ne ban sani ba? Ziyad ya murmushi sannan ya ce, ai dole na dinga bin matata a baya, ina ba ta kariya duk da na ga jaruma ce ita ɗin sosai. Murmushi Kiya ta yi sannan ta ce, ina su Ammi, na ji gidan shiru da alamar kowa ya tafi. Ziyad ya ƙaraso wajen da take tsaye ya ce, ai kowa ya tafi ana ta neman ki. Na gano ki a ɗakin baya kina karanta littafi. Na shaida wa Ammi suka ce na bar ki anjima sai na kai ki gida. Murmushi Kiya ta yi sannan ta ce, to bismillah na gama zo ka kai ni gida. Ziyad ya shagwaɓe mata fuska, yana cewa haba my sweet, ki kwana mana yau ɗaya a gidanmu. Kin ga sai mu kwana kina bani labarin yadda kika iya faɗa da maza. Kiya ta yi murmushi tana duban sa kafin ta ce, ba zan kwana ba, sai dai kai ka biyo ni mu je gidanmu mu kwana. In ya so sai in baka labari a can. Ziyad ya ce shi kenan mu je, ai duk abin da kike so ni ma ina son sa mu je. Nan suka jero suka nufi wajen da motarsa take ajiye. Suna hanya Ziyad ya kalli Kiya sannan ya ce, a gaskiya ban taɓa ganin mutum irin dadinki ba, duk da ya ji ni ba ɗansa ba ne amma haka ya raba dukiyarsa gida biyu ya bani rabi, sannan kuma bai taɓa canza min ba, daidai da na wasu mintuna. Har yanzu a matsayin da nake a gurinsa. Kiya ta yi murmushi ta ce, ai har yanzu kai ɗansa ne, domin ba shi da wani ɗa da ya fi ka a wajensa. Ni ma kamar yacce ka gani Ammi da Abi ba wanda ya nuna min wani abu, ko da suka ji ni ba 'yarsu ba ce. Kulawa da tattali sai ma ƙaruwa da suka yi a wajensu. Ina son Ammi da Abi so mai tsanani, kuma har yanzu ba ni da iyayen da suka fi su. Haka kowa ya ci gaba da yabar iyayen kowa har suka isa gidan. Fadila tun da suka koma hotel ɗin da suka sauka ta fara shirye-shiryen yacce za ta fito da Hajiya Aisha. Don tabbas ta san in ta fito da ita to tamkar ta samu Ziyad a hannunta ne. Har yanzu ba ta yarda Ziyad ba ɗan Hajiya Aisha ba ne, don haka ba ta sa a kanta ba. Wayarta ta ciro ta shiga kiran dadinta, yana ɗagawa ta shiga shaida masa ƙarya da gaskiya a kan kulle Hajiya Aisha. Nan ya yi mata alƙawari zai kira wani abokinsa a nan zai yi komai yadda ya kamata. Hajiya Aisha tuni aka haɗa ta da 'yan sanda mota guda suka nufi garin da bokan nan yake. Ko da suka je suka samu ya kuma shiga ciki, da ƙyar suka samu inda yake. Ko da suka je take ya gane Hajiya Aisha, nan aka kama sa. Ko da ya ji wuya sai ga shi ya shaida wa 'yan sanda inda Aliya take, wato ƙanwar Hajiya Aisha. Boka dai bai kashe ta ba, sai dai ya mai da ita matarsa, don kullum cikin kusantar ta yake, har ta haifa masa yara uku. A nan suka ga wasu 'yan mata su ma da 'yan uwansu suka kawo su, don biyan buƙatarsu. Duka haka aka tattaro su mota guda suka nufo babbar kotun da su. Haulat tana fitowa daga cikin gidansu ta hango motar Ziyad ta taho. Tsayawa ta yi har suka ƙaraso. Kiya ta fito shi ma Ziyad ya fito. Ai kuwa sai Haulat ta shiga cewa, ka ga amarya da ango ashe za mu sha biki. Kiya ta kalle ta tana hararta ta ce, ke fa daɗina da ke ba ki da mutunci, ke ce kika mai da mu ango da amaryar. Haulat ta yi murmushi sannan ta ce, shi angon ai ya sani. Ziyad ya kalli Haulat ya ce, gaya mata dai ai kin san ita bata sani ba. Amma daga yanzu ba ke ba ƙara fita sai da izini na. Haulat ki zame min shaida. Dariya suka sa. Kiya ta sa kai ta shiga cikin gidan samun Ammi tai sai murmushi take ita da Baba Rabi. Da alama hira suke kuma hirar ta yi musu daɗi sosai. Baba Rabi na ganin Kiya ta ce, tun ɗazu nake zuba idanuwanki saboda in yi miki albishir. Kiya ta ƙarasa tana cewa, albishir ɗin me za ki min bayan kun taho kun bar ni? Sai da na fito na duba na ga ashe kun taho. Ammi ta yi murmushi sannan ta ce, sai da muka duba ki amma ba mu gan ki ba, yayanki ne ya shaida mana kina cikin wani ɗaki kina bacci.
To gudun kar a tada ke kina bacci muka taho. Kiya ta yi murmushi don ta san wannan tsarin Ziyad ne. Yaushe ta yi bacci? Ziyad kai tsaye shi ma ya shigo cikin gidan yana murmushi. Duk lokacin da Amma za ta dubi Ziyad takan ji wani sanyi yana ratsa ta, musamman in ta tuna shi ɗin gudan jininta ne. Bayan kwana 2, tuni Dadin Fadila ya saka aka fito da Hajiya Aisha. Sai dai tun da ta fito ba ta tunkari gidan Alhaji Ali ba, tunowa da sakin da ya yi mata, ga shi ya kwashe duk wasu ƙadarorinta da ta mallaka. Sannan ba ta tunkari gidansu ba, duba da yadda ta aikata babban laifi a kan ƙanwarta. Fadila wacce take tare da ita ita ce ta shaida wa mahaifinta halin da Hajiya Aisha ke ciki. Ai kuwa take ya turo mata kuɗi ya ce su kama wani babban gidan kafin ya dawo garin. Gida babba ta samu a kusa da unguwarsu ta kama. Babu nisa tsakanin gidan da kuma gidan Alhaji Ali. Tana so a ce duk wani motsin Alhaji Ali ta sani don ba za ta iya rabuwa da shi ba. Fadila tun da suka samu gidan suka kama ta fara yi wa Hajiya batun Ziyad. Sai dai har a lokacin Hajiya Aisha ba ta san matsayinta ba a gurin Ziyad. Don haka ta shaida wa Fadila ta yi haƙuri zuwa ta huta za ta nemo Ziyad, don ba shi da wata mata sama da Fadila. Ai kuwa sosai Fadila ta shiga murna, don ta san dama Hajiya ita ce kawai za ta sama mata farin cikinta, Ziyad. Tuni su Malam Hashim sun tare a sabon gidansu, wanda Alhaji Ali ya mallaka musu. Kiya ɗakinta sosai Alhaji ya sa aka zuba mata kaya masu tsadar gaske, daidai da sutura ma sai da ya ɗinka mata kala 50, banda takalma da jakunkuna da mayafai. Haulat ma ya yi mata kala 15, don ya ga Kiya ba ta da wata ƙawa da ta fi Haulat. Tuni suka tsunduma cikin sabuwar rayuwa, tamkar ba su ba. Saboda hutu Kiya wani irin kyau ta ƙara, tamkar wacce ta fito daga jinsin Larabawa, duk da fatarta ba ta da haske sosai. Ziyad kuwa tuni ya haɗo kan takardunsa ya dawo Najeriya da karatunsa, don ba ya jin zai kuma nisa da Kiyarsa rayuwarsa. Alhaji Ali, tun da ya ji labarin fitowar Hajiya Aisha daga gidan kaso, ya tattara ya bar ƙasar, komai nasa ya damƙa ragamarsa a hannun Ziyad da kuma Malam Hashim. Hajiya Aisha kullum tana sintirin zuwa ƙofar gidan Alhaji Alin, amma mai gadi ya ƙi barin ta shiga, ga shi kullum Fadila cikin uzura mata take, a kan maganar Ziyad. Ga shi tun da ta fito ko sau ɗaya ba ta ga Ziyad ba, don ita kanta a yanzu tana buƙatar taimakonsa. Shiryawa ta yi takanas ta nufi unguwar su Kiya ta da can, gidan Malam Hashim na haya. Tana son ganin Ziyad, tunda duk lokacin da take zuwa gidan Alhaji Ali ba ta ganin sa. Ko ya koma gidan iyayen nasa na gaskiya? Tambayar da ta shiga yi wa kanta har ta ƙarasa cikin unguwar. Sai dai duk gidajen guda biyu a rufe suke da kwaɗo. Nan ta ga wani yaro ta tambaye sa, nan ya shaida mata masu gidan sun tashi, sun canza gida, amma bai san ina suka koma ba. Haka ta dawo gida jikinta a mace, don a yanzu tana so ta ga Kiya ita ma don a yanzu zuciyarta ta yi nadama. Ta san ko da ta yi nadama a cikin idanun Kiya ba ta hango soyayyarta a ciki ba, sai ma zallar ƙiyayya. Fadila ce ta shigo ranta a ɓace tana wani irin huci. Ta kalli Hajiya Aisha ta fara magana. A gaskiya Hajiya Aisha na gaji. Ta ya mahaifina ya ɗauko nauyinki, amma ke kuma kin kasa biya wa 'yarsa buƙatarsa. Yanzu haka na ga Ziyad shi da wannan shegiyar yarinyar, wacce ake cewa wai ke ce kika haife ta a motarsa. Sosai Hajiya Aisha ta cika da mamakin jin wai ita Fadila take kira kai tsaye haka, tana mata rashin kunya. Sannan kuma ta ambaci 'yarta ta cikinta da 'yar iska. Tabbas ta ji rashin daɗi. Duban Fadila ta yi sannan ta ce, a ina kika gan su ni? Ni neman su nake na gan su su duka. Fadila ta dubi Hajiya Aisha da wani kallon raini sannan ta ce, kika ce neman su kike su duka ban gane ba. Hajiya Aisha a fusace ta ce, wai Fadila ni sa'ar ki ce da kike min irin wannan maganar? Fadila ta kuma duban ta a wulaƙance sannan ta ce, to sai me dan na gaya miki, ke fa ba surukata ba ce tunda wanda nake girmama ki saboda shi ba ɗanki ba ne ashe. A fusace Hajiya Aisha ta ɗauke fuskar Fadila da mari, sannan ta nuna ta da yatsa tana cewa, ko da ba ni ce na haife su ba ni ma ai uwa ce, kuma na haife ki tunda ni ma na haifa. Fadila riƙe da kunci tana duban Hajiya Aisha kafin ta ce, ni kika mara? Wallahi sai kin gane kin mare ni, kuma da kike cewa kin haifa ai ba ni kika haifa ba, wacce kika haifa ma ɗaukar ta kika yi kika musanya ta saboda son abin duniya. Sosai maganar ta daki Hajiya Aisha, tabbas ta san gaskiya Fadila ta faɗa.
Ta san kuma duk duniya yanzu da abin da mutane suke kallon ta kenan. Tabbas ta san ba ta yi wa Kiya adalci ba, don ta san wata rana sai an goranta mata. Hawayen da suke gangarowa kan kuncinta ta goge ta miƙe ta bar wajen, ba tare da ta sake kallon inda Fadila take tsaye ba. Alhaji Ali a can ƙasar Canada ya haɗu da wata 'yar Najeriya ta je ita ma, nan suka ƙulla soyayya wacce ta kai su da shirin aure, sai dai tuni suka fara shirin dawowa ƙasarsu Najeriya don shan bikinsu a cikin dangi. Sati 2 kacal aka sa auren nasu shi da Nusaiba wacce take babbar budurwa mai kimanin shekara 36. Sosai aka sha shagali aka ɗaura aure, amarya ta tare a gidan mijinta. Nusaiba tun da ta ga Kiya take son ta, kullum cikin yi mata siyayya ta kayan kwalliya ta zagayo ta kawo mata. Duk wannan abin da take wa Kiya ta ƙi sakin jiki da ita, don ko sau ɗaya ba ta je gidan ba har yanzu. Amma ma har fushi ta yi da ita amma fir ta share tamkar ba ta san suna yi ba. Ziyad kuwa dama har lokacin yana cikin gidan Alhaji Ali, kuma sosai suke shiri da Anty Nusaiba, saboda tana da kirki da kuma son mutane. Hajiya Aisha tun da ta samu labarin Alhaji Ali ya yi aure, ta ƙara shiga tashin hankali, don ta san a yanzu Alhaji Ali ya yi mata nisa. Haka ta sha kukanta ta more, tana nadamar tarin laifukan da ta aikata. Ga shi tuni Fadila ta yi mata rashin mutunci ta ce ta tattara kayanta ta bar gidan da dadinta ya kama mata haya, don ita ma tana da buƙatarsa. Yanzu haka ba ta san ina za ta nufa ba, saboda duk danginta babu wanda ta yi zaman mutunci da shi, bare ga iyayenta ta yi musu laifi. Amma haka ta haɗa kaya ta nufi gidan iyayen nata, don ta san a yanzu ba ta da kamar su. Ziyad kuwa har yanzu ba ta gansa ba bare ta nemi taimakonsa, tunda ta san zai taimaka mata ko don darajar riƙon da ta yi masa. Hajiya Aisha ta daɗe a ƙofar gidansu a tsaye ta kasa shiga ciki, sai da ta ga yamma na yi mata ta ja akwatinta ta shiga cikin gidan da sallama ɗauke a bakinta, wacce ba ka ji sosai, saboda yadda ta yi ƙasa da murya. Mahaifiyarta ta ci karo da ita tana kan sallaya tana lazumin yamma. Tana ganin shigowar Hajiya Aisha ta ɗauki gilas ɗinta da yake ƙara mata gani ta sa a idonta, sannan ta fara magana. Wa nake gani kamar Aisha? Me kika zo yi mana a gida? Maganar da Hajiyar ta yi ya sa ƙanwar Hajiya Aisha budurwa ta fito daga cikin ɗakinta. Ai kuwa tana ganin Hajiya Aisha ta shiga cewa, wallahi Hajiyarmu ita ce ina jin yanzu kuma ni ta zo ɗauka, ko kuma ke. A zabure Hajiyar tasu ta miƙe tana duban Hajiya Aisha, sannan ta fara magana. Me kika zo yi mana a cikin gida? Ke da aka kai ki aka kulle waye ya fito da ke? Aina'u ta ce ai ta daɗe da fitowa sai dai yanzu ta zo mana nan ko akwai abin da mu ma za ta yi mana. Hajiya Aisha tuni ta zube gwiwoyinta a ƙasa tana cewa, don Allah Hajiyarmu ki yafe min, wallahi ba zan ƙara aikata hakan ba. Na tuba, don Allah Hajiyarmu ki yafe min. Dubanta Hajiyar ta yi sannan ta ce, ai da kika tuba da kar ki tuba wallahi sai kin bar min gida tun kafin ma mahaifinki ya dawo shi da yayanki. Hajiya Aisha ta fashe da kuka tana cewa, ba ni da inda ya fi nan, don Allah ki yi haƙuri Hajiyarmu. A tsawace Hajiya ta ce, Aisha wallahi kina da wajen da ya fi nan ko kin manta sanda kike gidan mijinki ba ki ɗauke mu a bakin komai ba. A lokacin ko zuwa 'yan uwanki suka yi kin dinga nuna ba kya so saboda kina cikin daula. To ina so ki sani daman duk abin da kike kawai mun zuba miki idanuwa ne kuma kika zo kika aikata mana babban abin da har mu koma ga Allah ba za mu manta ba. Nan Hajiya ta fara matsar ƙwalla tana magana. A ce ki ɗauki 'yar uwarki ki kai ta gidan boka don kawai wata buƙata taki ta daban. Kin jefa mu cikin halin tashin hankali a sanadin ɓacewarta, har larura na haɗu da ita ta rashin gani sosai. Kuka sosai Hajiya Aisha take yayin da ita ma Hajiyar kuka take sosai. Ci gaba ta yi da cewa, a yanzu haka har yanzu Asiya ta kasa sakin jikinta da mu. Kullum cikin kuka take ga kuma yaran da kullum in muka kalle su baƙin ciki ne yake danƙare mana a zuciya. Suna cikin haka sai ga mahaifin Hajiya Aisha ya shigo, shi da wani ƙaninta Usman. Ai suna ganin Hajiya Aisha Usman a fusace ya kalle ta yana cewa, Me wannan take yi mana a cikin gida? Hajiya ta ce, zuwa ta yi akan wai mu yafe mata. Alhaji Babba ko kallon wajen da Aisha take bai yi ba, saboda ganin ta ma ba ƙaramin tashin hankali ne ya ziyarce sa ba. Ɗakin sai shige yana tuno irin taban da Hajiya Aisha ta dasa musu, dukansu ba a cewa komai. Jin hayaniyar Aina'u da Usman suna mata tsawa ya sa ya fito ya dakatar da su, sannan ya ce ku bar ta ta zauna, amma a ɗakin hanyar ƙofar waje. Daga haka ya koma cikin ɗakinsa ba tare da ya sake cewa komai ba. Dukansu sun san Alhaji Babba kaifi ɗaya ne, don haka ba wanda ya sake magana. Kowa ma barin wajen ya aka bar ta durƙushe tana kuka. Tabbas sai yanzu ta gane Allah ɗaya ne, kuma sai yanzu ta kuma jin nadamar abubuwan da ta aikata a rayuwarta. Nan ta shiga neman tuba a wajen Allah tare da yin hamdalar da Allah ya sa duk lokacin da ta saka su Bulbul aiki ba su samu nasarar kashe kowa ba. Da yanzu ko da wannan haƙƙin aka bar ta ta shiga uku a duniya. Ziyad da Kiya soyayya sai abin da ya gaba, don kusan kullum Ziyad yana gidan su Kiya ko na ce gidansu, wanda a yanzu ba su da nisa. Yau ma kamar kullum suna zaune a cikin falo sai ga Ammi ta shigo ita ma. Duban Kiya ta yi sannan ta ce, ki tashi ki je gidan su yayanki, antinku tana neman ki. Za ki taya ta aiki saboda za ta yi baƙi, ga shi kuma ba ta jin daɗi. Kiya ba musu ta amsa da to. Ziyad ya dafa kai yana cewa, ai tun ɗazu ta aiko ni, ta ce na ce ki je ki taya ta aiki yau 'yan uwanta za su zo, mantawa na yi. Ammi ta kalle sa tana cewa, au dama tun zuwanka abin da aka aiko ka kenan ka zo kuka zauna kuna zancen naku da baya ƙarewa. Dariya ya yi sannan ya ce, Ammi ai wannan yarinyar taki ce in dai mutum na tare da ita ba zai so ko ƙuda ya zo gilmawa ta kusa da shi ba, saboda kar ya katse masa kallonta. Kiya ta yi masa wata harara ta shagwaɓe tare da turo baki. Ai kuwa Ziyad ya lumshe idanuwa yana tasbihi ga mahaliccinsa, don komai Kiya ta yi abin burgewa ne. Nan Amma ta kora su da ta ga suna kuma janyo wani zancen. Fadila ba irin kiran da bata yi wa Ziyad ba amma ya ƙi ɗagawa, ƙarshe ma ya sa ta a blacklist. Shiryawa ta yi takanas ta nemi gidan su Amma ta zo don ta samu su haɗa ta da Ziyad. Tana shigowa sosai tsarin gidan ya yi mata, duk da ta samu labarin daɗin Ziyad na da shi ne ya mallaka musu. Ammi ta samu da Haulat suna hira, don Kiya na can gidan Anty Nusaiba suna aiki. Fadila ba ta yi sallama ba sai da ta shigo cikin falo ta yi sallama. Dukansu dubanta suka yi suna mamakin ta. Kafin Ammi ta amsa mata sallamar Fadila ta ce, idan har idanuwana ba su yi min kuskure ba ke ce mahaifiyar Ziyad ko? Haulat ta ce, eh ita ce, me ke tafe da ke kuma wace ce ke? Fadila ta cire gilas ta kalli Haulat sannan ta ce, me kike ci na ƙasa na zuba 'yan mata, yanzu za ki ji ko wace ce ni. Ni budurwar Ziyad ce wacce nake son shi zan aure shi. Mun yi karatu a Turai a tare da shi amma yanzu duk mun dawo Najeriya. Mahaifina shi ne gwamnan jihar Kaduna, sai mahaifiyata da kuma ɗan uwana. Duk family ɗinmu shaida ne, don ba wanda bai so alaƙar mu da Ziyad ba. To a yanzu haka tun da muka dawo Najeriya yake ta wulaƙanta ni, shi ya sa na bi diddiƙinsa har na gano yana nan a tare da ku. Sai dai tabbas Ziyad ya yi kuskure domin abin da ya sa yake guje min saboda cikinsa da ke jikina wanda ba ya so duniya ta sani. A wani tsirace Ammi ta kalle ta sannan ta ce, ciki fa yarinya na haihuwa? Fadila ganin yacce Amma ta zaro idanuwa ya sa ta yi murmushi tana cewa, kwantar da hankalinki mama, ciki ne da ni, kin ga kin kusa samun jika ɗan gaba da Fatiha. Haulat a fusace ta kalle ta tana cewa, ga hanyar da kika shigo maza ki bi ta ki fita. Ai dama ina ganin ki na san lalle tarbiyya bata samu waje a tare da ke ba. Maganar kuma yaya Ziyad ya yi miki ciki wannan ba gaskiya ba ce na sani. Fadila ta kalli Haulat sannan ta ce tun da haka kika ce, shi kenan na bar ku lafiya ku huta sai gani na biyu. Fitowa ta tana murmushi ta fice daga cikin gidan. Da ido Haulat da Ammi suka bi ta, cikin zuciyar Haulat tana addu'ar da ma ta haɗu da Kiya da ta gane ba ta da wayo. Ammi kuwa sosai abin ya ɗaure mata kai, don kallonta take wa Ziyad na wanda ta taso da nagarta ne. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya.
Na ga kamar ba ku cika bibiyar Duniyar Shahara ba, kuma ai yayi daɗi fi sabilillahi. Abin da dai na gane yanzu, littafi in ba a ɗan shiga ɗaki ana kulle ƙofa ba ku sauraron shi. Tsakani ga Allah haka za mu yi da ku. Ni kuma ban cika son in kawo irin wannan labaran ba tunda na fara Duniyar Shahara. Yanzu ma wanda na sanya jiya ko mutum 100 ba su kalle shi ba da daddare, kai jama'a. Amma in na sanya wanda ake rufe ƙofa nan da nan in ga mutum 100, in ga 150. Kai jama'a, ku taimaka ku kalli Duniyar Shahara, yana da daɗi, ku saurara ku ji, shi ma fa yana da daɗi fi sabilillahi. Ma ya haka da ku.